Assalamu alaikum warahmatullah. Jama'a, barkanmu da wannan lokacin, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan bidiyon. A wannan bidiyon akwai abin da zan yi muku ‘yar sanarwa a kan shi. Na farko dai shi ne, kada ku manta ku riƙa yi mana subscribing da Allah, ku taya mu kuma sharing ɗin duk wani bidiyo da kuka samu a cikin wato wannan YouTube channel ɗin namu. Domin kwanakin baya mun ɗan jima ba mu ɗan yi posting ba, hakan ya sa YouTube ɗin yake ƙoƙarin yin dumping. So da Allah, idan kuna supporting ɗinmu, to ku taya mu liking da sharing a cikin duk wani bidiyo da kuka gani, ku riƙa tura ma group group shi. So wannan bidiyon bidiyo ne wanda zai taimaka maka ta yadda za ka fara samun kuɗi online. Na san da dama ana yi muku bidiyoyi daban-daban da za ka samu kuɗi online. So amma wannan hanyar ba ta buƙatar ka sha wata wahala. Guarantee, wannan ba buƙatar ka sha wata wahala. Wannan hanyar, method ɗin da nake gaya muku is legit, kuma in ka yi za ka samu kuɗin, kuma za ka samu, kuma za ka iya withdrawing ɗinsu direct zuwa bankinka, ko kuma in ce exchanger taka duka. So wannan ba wani abu bane face kamfani ne wanda za ka iya abubuwa da dama a cikin shi. Za ka iya ɗora job aikinka, za ka iya kamar in ce freelancing company, sai dai shi ya sha bamban ta wasu fannukan da freelancing company, duk da dai freelancing ɗin ne. So amma bari mu shiga ku ga yadda ake rijista domin ku ga bayanan shi. Amma abin da nake so ku sani shine, wannan bidiyon da kuke gani, duk wanda ya kalle shi, ni ina da tabbacin zai mai amfani, sai dai in bai mai da hankali ba. Shi yasa nake roƙon ku da ku taya mu sharing ɗin shi mutane su inganta. Wasu da dama ba su san yadda za su samu kuɗi ta hanyar online ba. Amma wannan method ɗin zai taimaka muku 100% cikin wallahi hanyar da za ta ba ku damar da za ku fara samun kuɗi a cikin hanyar online, wanda idan za ka yi calculating za ka iya samun up to $100 a cikin wata guda yanayin aikinka. Let's say zan iya cewa ma iya aikinka kawai iya abin da za ka samu. Idan kana da ma abin da ake so sosai kuma kana yin abin da ake so a ciki duka, za ka iya samun su ma a cikin kwana 2, dala 100n ma baki ɗaya. So whatever, mu shiga cikin bidiyon. Kai tsaye za ku ga akwai link a ƙasan description ɗinmu na wannan bidiyon. Link za ku shige shi gabaki ɗaya. Bayan kun shige shi, zai ba ku link ɗin. Idan ko ba ku same shi ba, ku yi magana ta namba ta a gefen bidiyon nan. So za ku ganta. Wannan kai tsaye za ka ga link ne wanda zai baka damar da za ka shiga shi, za ka shiga Opera da shi, ko in ce za ka shiga browser ka. Mu ɗauka Chrome browser duka dai baki ɗaya. Kai tsaye kana ɗauka zai shigar da kai direct wani guri da kuke gani kamar haka. So yana shigar da kai gurare kamar haka, za ku ga ya buɗe muku yanda kuke gani kamar haka. To abin da za ka yi, za ka ga wani guri "I want to hire", "I want to work". So duka kowanne za ka iya abun nan choosing. So amma mu akan wanne za mu yi aiki shine akan "I want to hire". Okay? So za mu iya zuwa nan gurin ɗan tap tap ɗin nan guda uku, wannan gefe gefen nan da kuke gani, sai mu danna sign up gabaki ɗaya kamar yanzu haka. Muna danna kan sign up, za su ce idan ina da email in sa musu. Zan kuma iya direct in yi connecting da email. Mu ɗauka a zoom kamar yanzu wannan, zan danna kan email ɗin nan wanda zai bani damar da zan yi connecting da email ɗina. Okay, let's say bari gashi nan na yi connecting da email ɗina, za su ce continue. Yanzu kai tsaye na danna continue, za su yi abun ɗina, authorize ɗina. So kai tsaye yanzu za ku ga ga email nan ya fito min a nan. Kawai continue zan ce, wanda in na ce continue za a ce AdSense account, ga sunan abin da ke nan. Aka ce in sa user ta, sai in ce Abubakar, okay, misali, ko in ce Hausa Tech, Hausa Tech, okay, kamar yadda kuke gani haka. So wannan ina sawa, kai tsaye zan danna sign up. Bayan ka danna kan sign up ɗin nan, so zai tsaya ya ɗan yi maka loading, zai ce maka so "I want to hire" or "I want to work". So it depend da yanda kai kake gani, kuma kai tsaye a email za su sanar da kai cewa ga yana suna ma welcome da zuwanka a cikin wannan abun ɗin. So duk za ka iya gani wannan offer ce wadda menene, kamar kamfani ne wanda za ka shop ne wanda za ka shiga, wanda za a iya baka aiki, sannan kuma za ka iya posting ɗin project ɗinka gabaki ɗaya. So kowane daga cikin nan guraren yana da amfani. Za ka iya zaɓan wannan, za ka iya ba "I want to work", ina buƙatar aiki, ko kuma "I want to hire". So kowane duk za ka iya buƙata a ciki, amma yanzu za mu yi amfani da wannan, so shine my interest ɗina. So kai tsaye muna dannawa haka zai kawo mu gurare da kuke gani kamar haka. Idan kuka yi duba da nan guraren, za ku ga cewa duk wani posting da kuke gani nan, "I will create AM" wane ne, an faɗi kuɗin shi. Za ku ga wannan kamar freelancing ne, yanda zan ce kamar da su Upwork, Fiverr suke da su Upwork da su freelancing.ng. So okay.
Freelancing.com ne .ng, okay, na manta ma domain ɗin, okay. Freelancing dai. So in kuka duba, za ku ga yadda ake samun mahaukatan kuɗaɗe a nan. Ɗan abu kaɗan za ka posta ka kana samun wasu kuɗaɗe da shi sosai. Yanzu mu ɗauka wannan abun da ya ce "I will create, copy, clone or design WordPress every niche website all." Kun ga wannan abu ne wanda yake da sauƙi idan kana da sani akan ilimin programming ko in ce web development. So in ka karanci WordPress da sauransu, kawai magana ce ta cloning da sauransu abubuwa, duka ƙirƙiri abu kamar dai design ɗin shi. So wannan abun mai sauƙi ne sosai. Akwai source code ɗin da zai iya baka damar da zaka kwafi ma duk secret code ɗin da ke cikin website duk wannan. So za ka iya yin shi, kuma kun ga abin da za a biya ka 2,000, 200,000 da ai wai $299, wanda idan da za mu shiga cikin abun nan calculator ɗinmu, sai mu sa 1,500, mu sa da 50 ma, sai mu ce so 299, wanda idan muna aikin, kun ga mun samu 463,000 kenan. Wannan a wannan aikin kenan kaɗai. So kai ma za ka iya zuwa ka posta abin da kake da shi a nan, ma'ana inda kake da interest sosai a kai. So kun ga ga wani nan zai iya ƙirƙirar video editing na animation haka. So kun ga ga nan yana ma da rank sosai, za ka iya ya yi samu abun nan guda 50, okay. So duk za ku duba ku ga duk ga su nan. Sai dai abin da nake so ku sani cikin wannan abun nan ɗin, mu ba za mu yi amfani da wannan procedure ba wurin nuna muku yadda za ku fara samun kuɗi, amma wannan ita ce the best way ɗin da za ka iya samu nan da nan ka zama millionaire a cikin ƙanƙanin lokaci idan kana da wato dama, kana da wani sani akan wani project naka. So za ka iya zuwa ka posta shi a nan. So mu abin da za mu yi magana akan shi shine za mu zo kan yanzu kan ɗan tap tap ɗin nan da kuke gani. So idan muka zo tap tap, za ku ga abubuwa ne suka kasu gida uku, gida huɗu zan ce: find service, job for bid, sai kuma instant hire ko kuma find freelancer. So idan kuka duba da waɗannan abubuwan, za ku ga kowane abu da kuke gani abu ne wanda yake da amfani a ciki. Maybe bari in muku abun step by step. Idan muka shiga find service ɗin nan da niyyar muna duba abubuwa, shine wanda ya daidai da wato muna buƙatar wani project ne, muna so a yi mana wani kaza aiki haka. Ka gane? Kun gane? So ina buƙatar za a yi min wani aiki ne kaza nan haka. So sai in zo in duba wanda ke da alaƙa da irin abun, sai in danna kan abun nan ɗin shi. Ina dannawa, za su kai ni direct gurin da za mu yi abun nan da shi. Kamar yanzu yadda kuke gani, continue sell menene, in yi contacting ɗin shi, sannan sai mu yi abun nan. So za mu yi wannan aikin, zan biya shi adadin abun nan da nake so. So yanda wannan kenan yake, kuma a kwana 3 delivering ɗin aiki zai mun shi. So mu dawo kan nan guraren. Idan muka shiga kuma wurin job ɗin nan, job for bid da kuke gani yanzu haka, shi ma kuma wani guri ne da wato za a faɗi aiki in za ka iya shi, za a faɗi kuma nawa za a biya ka. Wannan aikin da kuke gani, kai za a ba, kai ɗin za a ba aikin yanzu ka yi shi. Idan za ka iya shi, kamar find job haka, misali zan iya ce muku kamar aiki a baka shi yanzu ka yi. Kamar wasu kamfanonuwa su zo su ce za ka yi musu aiki, ko kuma wani mutane su zo su ce za ka yi musu aiki, to kamar haka ne. Nan guraren shi ne kamar yanzu za ku ga yanda ake ƙirƙirar aikin. So ga nan guraren, wannan suka ce job paying 3000 per month. Wannan aikin da za su baka, wannan aikin da za ta baka, za ka samu aƙalla 3,000, dala 3,000 zuwa dala 4,000 a ciki. So ka ga idan kai calculation ɗinsa a kuɗin Najeriya, za ka iya ganin miliyan ne, kusan da miliyan 6 haka. Sai kuma mu ɗauka a nan ciki, za ku ga duk ga abubuwan da za a yi musu nan a cikin suke su biya mutane. Sai ga wannan sun ce feeding my smartphone camera which can create wane ne from gallery. So in kuka duba haka, so abin da nake so ku sani a nan ciki, za ka iya wayannan news ne, za ka iya zuwa ka zaɓi shi ma aikin da ka iya a ciki. Misali salary marketing, sales market ko kuma website and programming, me ka iya a ciki. Misali mu ɗauka muna da ilimin programming, a ƙirƙirar website haka, sai mu danna kan website and software. So kun ga gaya nan suna buƙatar seeking full stack developer. Sannan ga nan suka ce suna buƙatar end of menene tracking assistant. Sai suka ce wannan kuma ya ce yana buƙatar "I need a web developer to develop my website." So kun ga wannan, idan muka shige shi, abin da kuka duba, za ku ga zai ce mu ƙirƙirar mai website ne kamar yadda kuke gani haka. Website zai iya biyan mu $100 zuwa har $500. Sannan website ɗin da ke so a ƙirƙirar mai, ga kalar shi nan guraren, wanda idan ka shiga za ka iya gani. Idan ba ku san yadda za ku buɗe website ba, da yadda za ku iya aikin akan website ba, da yadda za ku iya ƙirƙirar website ba, sai ku taya ni sharing. In na ga sharing ɗin mutane a cikin wannan bidiyon yayi yawa, sannan na ga an taya ni liking, ana yi mana liking sosai haka a cikin wannan bidiyon kenan, wannan bidiyon da nake muku a yanzu, so zai sa in sako muku bidiyon yadda za ku ƙirƙiri website, kowane iri ne za ka iya ƙirƙirar shi. Sannan zan yi muku bayani akan yadda za ka iya clone ɗin kowane irin website ne ma a cikin wato wayarka ta hannu ma a zuwa kwamfuta duka.
Za ka iya ƙirƙirar. So kun ga wannan suka ce AI developer needed, suna buƙatar AI developer wanda za a iya biyan shi daga $1,000 zuwa 2,500. So kun gani, yanzu mu ɗauka a ce kana da abun nan sani akan wannan. Misali ma mu ɗauki looking for develop menene, looking for, bari mu gani, a ce kana da sani akan wannan da suka yi magana AI developer ɗin, kai AI developer ne, suka ce ga aikin za su baka aiki akan abin da ya shafi ɓangaren ka ne, za su iya biyan ka daga $1,000 zuwa $2,500. Yanzu mu ɗauka a ce muna da ₦1,000, dala tana 1,550, sai mu ce sau nawa? Sai mu ce sau 2,500. So dubu biyu, ₦3,875,000 za a biya ka a wannan aikin kawai, wannan da kake gani idan ka je kai musu aikin. So kun ga hanya ce wadda za ka iya samun kuɗaɗe da ita, mahaukatan kuɗaɗe sosai wannan hanyar. Sai abin da nake so ku sani shine na biyu, idan muka shigo nan ciki, yanzu mun gama akan wannan. Wannan ita ma hanya ce wadda za ka samu kuɗi sosai, wadda aiki za a baka. Wasu suna ba da aikin wannan ne, kowane ma kalar aiki kake yi. Wasu suna iya ba da aikin developing, wasu suna iya ba da aikin yi musu video animation, wasu suna ba da aikin da za ka iya duk abubuwan dai ga su nan, ƙirƙirar software, ƙirƙirar application, ƙirƙirar menene, kuma da kuɗaɗe masu yawa. Sai wurin instant hire ɗin nan, idan muka ce instant hire, muna zuwa nan guraren, za ku ga wannan shine muhim abin da ya kamata ku sani ga waɗanda suke beginner haka, waɗanda kuma su ba su san yadda za su fara samun kuɗi ba ta hanyar online, ba su da kuma kowane skills a rayuwa na irin hidimar online. So a nan guraren za ku ƙaru. Idan kuka yi duba da nan guraren, za ku ga wannan ya yi magana akan cewa yana so a zai ba da link, za a je a yi sign up a cikin shi, ma'ana za ka yi register. In bayan ka yi register, za ka shiga ka ɗauko shi. So idan ka ɗauko shi, ka yi register application ɗin, a iya register kaɗai za ka samu dala 0.20 dala. Yanzu aƙalla ka yi shi wannan abun kawai, ka yi shi, so misali ka samu irin wannan aikin ka yi ya, bari mu muku calculating, sai mu ce $0.20, sai mu ce sau 100, a bar shi ma a rana ka yi aikin sau 100, sau 100 kana da $20 a rana kenan. Sai mu ce sau 100 a rana kana samun $20. Ko ma kada mu cika mu aikin, mu bar shi sau 50, kana da $10 a rana kenan. Sai mu ce $10 sau 30, $10 sai mu ce sau 30, kun ga $300 za ka samu a wata guda. Kun ga wannan hanya ce wadda za ta taimaka muku, wadda za ka iya samun kuɗaɗe sosai. Yanzu $300, bari mu kalkula muku ita, 550,000 sau, sai mu ce sau 300 gabaki ɗaya. Abin da za ka samu ₦465,000 a cikin wannan kawai aikin da za ka yi wannan. So kuma ana yin save aiki, misali kana da waya, za ka iya yi mai aikin, ka sake komawa ka sake yin aikin. So duk za ka iya yin wannan abubuwan, duk da dai akwai wasu website ɗin da su kuma ba a ba da damar hakan. Idan kuka yi duba da wannan, shi ma ga nan ya ce sign up za ka yi. Idan ka yi sign up ka direct, su kansu kamfanin da za ka yi sign up ɗin za su baka abun nan, za su baka $25, sannan za su baka ita a matsayin sign up kenan, welcome bonus ɗinka a ciki. Shi kawai abin da ke so ka buɗe mai, zai yi amfani da referral ɗinka, zai biya ka ta Bitcoin. Ga shi nan abin da ya baka wanda ya daidai da kuma kuɗi ne wanda suka yi daidai da $0.25. Sai kuma suka ce earn 2S dollar free, shi ma wannan duk gashi nan dai. So wannan newest ne, za ka iya zuwa ka zaɓi me kake so a ciki. Application, website ɗin da za ka register kawai a biya ka kake so, to gashi nan. Kana danna kan register ɗin nan, za ka ga ga nan sign up, sign up and wane ne, ga nan Bitcoin earning satoshi, ga nan suka ce digital wallet sign up, za ka samu $40 a 0.40. So kun ga 0.40 ka yi ta sau 10, mu ɗauka ita da 0.40, sai mu ce 15 0.40, 0.40, sai mu ce ka yi ta sau 10 a rana, kaga kana da $4 a rana, ka yi ta sau 10 kenan. Sai mu ce to a ranan nan $4, sai mu ce sau nawa? Sai mu ce sau 30, sau 30. Kun gani abin da za a iya samu a ce a rana kana aikin shi ma, abin da za ka samu kenan, za ka iya samun sama da ₦120,000 kenan. Kun gane? $120 wanda ya daidai da 1,550, in muka calculating ɗinta sau 120, za ka samu 186,000 a wata guda kenan a wannan aikin. So in za ka zo kana yin shi. So kun gani kamar yadda wannan yake, kowane daga cikin aikin da za ka yi, za ka je ka yi magana. Wannan suka ce ka yi sign up ɗin KuCoin, ka kai ta level 3, za ka iya samun $0.90 gabaki ɗaya akan wannan. Sai suka ce wannan ka yi sign up ɗin shi, amma wannan offer ta Pakistan ce kaɗai wanda za ka yi sign up ɗin ka yi wannan. Ku riƙa duba da wannan. Suka ce wannan ka yi sign up, ka yi downloading ɗin application, za ka samu wannan $0.20 ɗin, wanda kai tsaye idan da za mu shiga, za ku ga ga nan sun bamu me za mu yi ma register. Ga nan kuna gani, Za mu ƙirƙiri, za mu buɗe wannan ne. Bayan mun buɗe ta, kawai a cikin awa guda ga nan suna so a verifying ɗinta. In dai ta verifying, kawai abin da zan yi, zan ce in ce musu "start work" misali haka. Za su bar link ɗin, in ce "start" kamar yadda kuke gani haka. Sun tura mun code ɗin. Yanzu abin da za su yi kawai, bayan na register, kawai abin da zan yi nan, zan ɗauko musu hoton nan, sun tabbatar ta yi verifying, in zo in posta nan. Sannan kuma idan ka posta musu suka ga kayi ɗin, wanda ka yi mawa ɗin zai iya bin ka ta baya ya ce ka saida mai abun, wanda aƙalla in za ka iya saida mai kuma nan ma wani aikin ne, za ka iya saida mai ita. Da ya ga ta yi verifying, abin da yake so kenan, zai iya sayen ta ko ma nawa ne in kana so zai iya saida mai ita. So ka gane, kun gane? Sannan kuma ga limit ɗin da suka bamu a ciki, awa guda suka bamu kenan a ciki. Wannan aikin suna so mu yi shi a cikin awa guda, wanda duk a ciki za ku gani suna buƙata. Ga yana suka ce shi KYC ɗin gabaki ɗaya complete ɗin zai wuce ɗauke mu zuwa abun nan, wato zai ɗaukan minti 3. So wannan kun gani kenan. Sai the next menene abin da nake so ku sani shine akwai aikin da ba za ka iya yin shi ba kuma, saboda shi kanshi phase ɗin da yake yana da wasu tsari-tsari. Akwai tsarin pro, akwai tsarin kuma verified haka. So idan kuka dan muka zo kan nan guraren haka, za ku ga gashi nan idan ina buƙatar verifying sai na biya daloli, gashi nan, wanda shi ma aikin ba zan iya yin shi ba sai na biya dalai zan iya yin aikin verifying ɗin. So idan aka min verifying zan iya kowane aiki. Sannan kuma akwai matakin pro shi kuma, wanda shi ma aiki ne wanda shi ma akwai yanda za a biya ni. Sai wasu daga ciki ba su san suna maganin ina ta wannan abu, ba su san ya za su fidda kuɗi ba ko su ga wallet ɗinsu ba. So nan guraren da kuke gani, wurin nan za ku ga da kun taɓa ɗan tap tap ɗin nan na gefe nan, za ku ga misali haka, za ku ga misali ga nan. Ni ina ga a cikin abun ɗina da kwai kuɗi a ciki, bari in nuna muku. So bari in shiga cikin abun ɗina domin in ɗan duba muku account ɗina, main ɗina, domin ku ga yadda abun yake, dashboard ɗin yake. Amma misali muna shiga ciki, za ku ga can zero zero earning, ga nan kun gani, zero balance. So bari mu shiga cikin account ɗina. Ok, so na shigo cikin account ɗina. Idan muka zo wurin tab ɗin nan gefe, za mu zo kan account ɗin nan. Kun gani ai my wallet ɗin nan. So muna zuwa kan my wallet, za ku ga ga nan ina da $0.21 a ciki, wanda ita ma aiki ne aka bani ita. Kun gane? Ta Bitcoin ma aka biya ni ita, kun gani? So yanzu in zan yi withdrawing ɗin shi, za ku ga nan na zo zan yi a wannan, kuma yana amfani da price ɗin kasuwa ne. Yanayin range ɗin market yanda take tafiya, yanayin yanda kuɗin ka nan suke tafiya. Kun gane? So yanayin yanda abin kenan. Idan kuɗi sun ɗaga, kai ma kuɗin ka za su ƙaru a nan, kamar yadda dai kun san yadda tsarin blockchain yake. So kun gani ga yanan a nan akwai transfer, akwai deposit. In zan yi deposit ni ma zan ba wani aiki, akwai deposit, akwai withdrawing. Wannan withdrawing ɗin da kuke gani shine nan guraren. Idan muka shiga wajen withdrawing muka danna nan, muna danna kan withdrawing, za ku ga ga sun ce mu sa wallet address ɗinmu, wanda idan muka sa wallet address ɗinmu, sai mu rubuta adadin wato Bitcoin ɗin da muke so mu yi withdrawing. So sai kuma mu sa nan amount ɗin da muke so mu yi withdrawing kenan a ciki. Sun ce mun yi withdrawing ɗin 0.0.001, kun gane? So idan muka yi haka shine sai su wannan ɗinsu za su samu charge fee nasu ga yanan wanda za su fidda. Sai kuma nan guraren sai in yi posting ɗin shi abun nan ɗinmu na guraren wallet address ɗinmu, kai tsaye in yi withdrawing, kai tsaye za su tafi. In a Bitcoin yanzu zan iya tura wannan. Idan kau dala ce, dala sun fi jan kuɗi a kanta, wadda idan muka je withdrawing za ku ga tana da charge fee ɗinta ma kawai ya kai wurin $5, wanda kuma minimum abin da aka hidda a cikinta $10 ne. Sai nan ka posta wallet address ɗinta, wanda in ka posta wallet address ɗinta za ka iya zuwa ka ga shi ma yanda tsarin yake. Ka gane? Su kun gane? So yanda abun yake kenan. So abun nan ɗin yanda tsarin yake kenan. Sai the next abun da ya kamata ku sani a cikin wannan aikin, sorry da Allah, ana ɗan kira na ne. So yanda wannan tsarin kamfanin yake kenan, wanda za ku samu wato kuɗi da shi ta hanyar online ba tare da kun sha wata wahala ba. So na tabbata da kun ji daɗin wannan bidiyon. Wanda bai ji daɗin sa ba gaskiya sai dai in wanda zai ce bai wannan ba, saboda na yi muku bayani dalla dalla, sai dai in ka ce baka fahimci wannan ba. So duka na buɗe muku procedure yanda alfanun wannan abun ɗin yake, wannan kamfanin. So kai tsaye duk na nuna muku da yanda za ku yi wannan. So wannan kuma na find freelancer kenan, ma'ana kana neman manyan freelancer waɗanda za ka iya yadda suka ba su aiki. Ga pro nan duk ga su nan kuna ganin su, wanda suke da five star haka da 4.9 star, dukansu kowane za ka iya zuwa ka bibiye shi, ka bibiyi shafin shi na profile, sannan ka yi mai magana a ciki. Kun gani? So kai ma idan ka ci gaba da posting za ka iya shiga cikin jerin nan idan ka yi biyan pro ɗin ka saya. Sannan nan guraren shine wurin message ɗin da za ku yi da mutane. Kamar ni yanzu yanda kuka gani, duk ga message ɗina nan da mutane da muka yi, wa'inda duk na yi ma aiki a ciki. So wayannan duk su ne, ga kuma wa'inda suka ba da aiki, wa'inda aka yi ma aiki, ga su nan gaba ɗaya.
So kun gane? So yanda abin yake kenan. Sai kuma wannan direct message ne wanda babu shi, favorite ban sa ba. So duka duka anan kenan. Wannan kuma in za ka yi searching ne na wani abu ɗin da kake buƙata a kai. So duka duka anan za mu dakata da ku a wannan bidiyon. Sai dai abin da nake so da ku, kada ku manta ku yi mana sharing, ku yi mana like, ku yi mana subscribing. Idan na ga an cika mana sharing a cikin wannan bidiyon, an yi sharing ɗin shi, an yi liking ɗin shi, da Allah kuma ku riƙa haɗawa da comment a ciki. So idan na ga duk kun yi wannan, zan saka muku bidiyoyin duk yanda za ku fara samun kuɗi da wannan website ɗin. Don wannan website ɗin zai iya ɗaukar ka wallahi duk wani abu da kake tunani na online, ko da irin mining ɗin da kake yi. So wasu na cewa you just waste your time. So duk da dai ita a hidima online ba maganar wasting time ɗinka. Duk wani karatu da za ka yi na rayuwa, na ilimi, to kamar yadda shi ma haka online take. Duk wani rayuwa, karatun da za ka yi a rayuwa, shi ma haka za ka yi na online. Ko abu bai da amfani, za ka fahimci wani abu akan shi. So kamar haka ne. Amma idan ka samu lokaci da kyau, to ka tsaya ka yi duba zuwa wannan kamfanin, saboda kamfani wanda zai iya maida ka billionaire, guarantee garin akan wannan billionaire zai iya maida ka in dai zaka maida hankali a kai. Sannan kana da wani skill, zaka iya zuwa ka posta shi. Zan yi muku bidiyon yadda ake ɗora wato job a cikin wannan kamfanin. Zaka ɗora aiki, in ka ɗora aiki, da yanda za ka yi promoting ɗin shi, da yanda za ka yi sauransu, komai da komai. Sannan na gaya muku cewa bidiyon Fiverr da Upwork su ma suna akan hanya. Amma kafin nan, sai in mun ga yanayin yanda kuka yi mana share ɗin da like ɗin wannan da subscribing, mun ga yadda kuka yi mana a wannan. So in kuka yi mana a wannan, yanzu next bidiyon da za mu yi muku, za mu yi muku bidiyon akan wa'innan abubuwan da ake ɗora ana samun kuɗin da su. Za mu yi muku bayani kuma yadda za ku ɗora shi. Next video, yadda za ku ɗora posting kenan a cikin wannan website ɗin, za mu yi muku bayani. Sannan za mu muku bidiyo akan yadda kai tsaye za ku fara ƙirƙirar website naku, in ma WordPress ne, in ma WordPress ne, in ma blog ne, in ma kuma ya kasance irin su wa'inda za ka yi ɗora ma hosting ne, ka yi abu wanda za ka yi programming kenan ka ƙirƙira. So duk za mu yi muku bidiyo a cikin yanda za ku ɗora su completely. Amma wannan channel ɗin namu na Hausa Tech, dan Allah ku taya mu sharing ɗin shi. Na gaya muku ana ƙoƙarin yi mana dumping ɗin ya. So idan kuma yayi dumping, an samu matsala, ko ga duk wani update ɗin ba za mu riƙa kawo muku su ba. So kada ku manta, mun gode, sai idan mun haɗu da ku a darasi na gaba, ko in ce a bidiyo na gaba. Mun gode. Naku ne Hallau Abubakar, wato SBC. Sannan kada ku manta, Twitter mu ma in kuka shiga za ku iya searching ɗinta Hausa Tech, wanda ta da user ɗinta Duniyar Net. So duka yanda tsarin yake kenan. So mun gode.